Sabuwar hanyar da za ku samu kuɗi da wayarku na Android cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Ga wani sabon application na wayar Android wanda zai baka dama ka samu kuɗi da shi cikin sauƙi. Abin babu wahala. Da farko akwai link ɗin application a description na bidiyon nan. Idan mun ce description, to idan kun duba daga cikin bidiyon inda aka yi title nan, to nan wurin shine kamar description, sai ku taɓa kansa. Da kun danna za ku ga inda muka ce muku ga link ɗin, to sai ku danna kan link ɗin. Bayan kun yi download na application kun install ɗinsa, to da kun buɗe shi za ku ga cikinsa kamar haka. Sai ku shiga nan inda aka rubuta continue. Da kun shiga inda aka rubuta continue, zai kawo ku waje nan wajen kenan. To sai ku duba daga ƙasan inda aka rubuta "Take me to sign in or register". So sai ku taɓa inda aka rubuta nan, wannan wajen kenan, sai ku taɓa shi. Da kun taɓa wajen zai kawo ku waje kamar yadda kuke gani. Nan ga inda aka rubuta "I have a branch account", ƙasa ga inda aka rubuta "I am new to branch". To wannan na ƙasan wannan kenan, shi za ku shiga. Da kun shiga zai kawo ku waje kamar haka. To hanya biyu ce hanyar yin rajista. Za ku iya rajista da nambar wayar ku, sannan za ku iya rajista da Facebook ɗinku. To sai ku zaɓi nambar wayar ku domin ya fi sauƙi. Da kun zaɓa za ta kawo ku kamar haka, sai ku sa nambar wayar ku a nan. Da kun sa nambar waya sai ku danna nan inda aka rubuta "Register new account", sai ku danna. Bayan nan za su tura muku da OTP password, wato lambobi guda huɗu a layin da kuka sanya. To sai ku sa wannan lambobi guda huɗun. Daga nan zai kawo ku cikin application ɗin kamar yadda kuke gani kamar haka.
Yawwa, bayan kun gama register, to zai dawo da ku, zai kawo ku nan kamar yadda kuke gani. To sai ku shiga nan inda aka rubuta invite, sai ku shiga. Sannan sai ku shiga nan inda aka rubuta "Enter a promotion code", sai ku shiga kamar haka. To sai ku sa wannan promotion code ɗin wanda kuke ganin sa a screen ɗin nan. Gashi nan, Ahmad 8E229, sai ku danna apply. Da kun danna apply, to zai nuna muku yayi good, sannan kuma shine zai ba da daman su ba ku wannan kyautan bonus na 350. Kuma idan wani ya rijista ta ƙarƙashin ku, to dole sai ya yi amfani da wannan code ɗin, sannan za ku yi amfani, sannan zai sa wannan code ɗin naku. Idan ya shiga invite ɗin nan, ga code ɗin nasa a nan, za ku ga code ɗinku. To wannan code ɗina ne, dole sai kun sa shi ta nan. To bayan kun gama rijistan kun sa code ɗin, kawai sai ku dawo nan inda daga ƙasa nan inda aka rubuta wallet, sai kawai ku shiga kamar yadda kuke gani. To daga nan ga inda aka rubuta "Return to wallet home", sai ku danna wurin kamar haka. Da kun danna za ta yi haka, sai ta kawo muku wannan rubutu. Sai ku sake shiga inda aka rubuta "Return to wallet home", sai ku shiga. Idan bai buɗo muku can ɗin ba, sai ku sake dannawa, akwai inda ake so zai buɗo. To sai ku sake dannawa kamar yadda kuke gani. To zai kawo muku nan kamar yadda kuke gani. Nan sai ku shiga inda aka rubuta "Fund wallet", sai ku danna kamar haka. Da kun danna sai ku duba nan inda aka rubuta "Fund with own account", sai kawai ku danna kamar haka. Da kun danna zai kawo nan, sai ku danna continue. Da kun danna continue sai ya kawo ku nan, sai ku shiga nan inda aka rubuta "Select an account", sai ku zaɓi bank transfer. Amma idan baka cike information ɗinka kamar su BVN ɗinka da account number ka ba da sauran bayananka, to kafin ya kawo ma nan sai ya kama inda za ka sanya wannan bayanan. Da haka sai ka sanya, sannan kuma sai ya kawo ka nan ɗin, sai ka zaɓi bank transfer. Idan ka zaɓi bank transfer sai ka yi confirm. Bayan ka yi confirm sai ka ɗan jira kaɗan kamar yadda kuke gani, za ka ɗan jira. To daga nan za su baka account number. Wannan account number ita ce account ɗinka ta wannan wallet ɗin ta Wema Bank. To sai ka yi copy na wannan account number, sai ka je ka bankin ka, sai ka yi transfer na, sai ka sanya kuɗi a account ɗin naka. Daga 500 abin da ya ƙasa duk za ka iya sanyawa a cikin ita wannan wallet ɗin naka. Za a yi cikin wannan account number da suka baka, sai ka je bankin ka da kake amfani da shi, sai ka turo kamar 500 ko abin da ya ƙasa. Nan ga bayanan dai abin da suka faɗa, ko 50 ne ma ka iya turowa. To da ka turo shikenan kawai, idan ka dawo home sai kawai ka duba, za ka ga kuɗi ya shigo nan. To da ya shigo nan take za ka ga sun baka kuɗi. Idan 500 ka turo zai haɗu da wannan 350 ɗin, sai ya zama 850. Idan 50 ka turo haka zai zama 400, ya danganta dai. To za ka ga kuɗin naka ya taru a nan. To idan ka gama tarawar ko kuma ka ga ka samu wannan ɗin, ka ga dama sai ka cire. Idan ka ga dama sai ka shiga invite ɗin nan, ka ɗau code ɗinka kai ma ka je ka tura wasu link ɗin su yi register, su ma su bi hanyar da ka bi. So idan za ka cire kuɗin kuma sai ka shiga nan withdraw. Da ka shiga nan withdraw sai kawai ka danna nan cancel, sorry, ba nan za ka danna ba. Na manta na shigo ne. Nan inda aka rubuta request payment nan za ka danna, sai ka danna shi kamar haka. To a nan sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka cire. Misali kana so ka cire 50, sai ka danna. Sai kawai ka danna send request. Da ka danna za ta fara yi. Idan ta fara, daga nan za ta kawo maka inda za ka yi sending.
Idan kuma ta nan bai ciri ba, to kawai sai ka yi back, sai ka shiga inda aka rubuta free transfer. Yawwa, ta nan ne ma sai ka shigo nan inda aka rubuta another account. In zuwa account ɗinka na wallet ɗin za ka tura, sai ka tura. Idan zuwa another account ne, kawai sai ka shiga another account. Nan sai ka zaɓi bankin ka, nan sai ka sa amount, sai ka yi continue. To nan da nan kana tura za ka ga kuɗin naka ya turo nan take. Misali yanzu kana so, misali ina son tura zuwa banki na kamar haka. To misali sai in tura, nan kuma sai in sa amount. Misali ina son tura ₦50, kawai sai na tura. Ok, nan account number, so sai in sa account number, sorry, sai in sa account number. To bayan na sa, sai in danna continue. To da na danna continue, sai in ɗan jira kaɗan. To za ta kawo min inda zan sa amount. Misali ina son tura ₦50, sai in sa 50, sai kawai in danna continue. To daga nan za ta kawo min gashi nan sunan da yake kan account ɗin, sai kawai na danna confirm. Da na danna confirm, to sai ta kawo min na sa pin ɗina. To sai na sanya pin ɗina na transfer a nan wurin. Bayan na sanya pin, kawai za ta fara processing. Daga nan za ta ci gaba da yi, za ta ci gaba da yi. To idan ta ɗan ɗau lokaci ƙanƙani, sai ga nan take kuɗin naka ya shigo cikin account ɗin naka na banki. Yanzu haka gashi nan na sun yi min message kan cewa na turo kuɗi daga cikin shi wannan wallet ɗin. To wannan shine hanyar da zaka na samun kuɗi da wannan application mai suna Branch. Wanda idan ba ku manta ba, a baya na sha kawo muku bidiyo a kansa, wanda kuma daga baya sai ya daina aiki, yanzu kuma sai ya dawo. Shi yasa na sake dawowa domin ga waɗanda ba su yi ba. Idan da ka yi rijista, to yanzu idan kana da wata sabuwar number da wata BVN ɗin, sai ka sake. Idan kuma kana da tsohon account ɗin na da wanda ka yi rijista, aka iya ci gaba da referral da shi. Idan kuma baka ma yi ba kwata-kwata, to sai ka yi sabuwa, ka sa BVN ɗinka da komai. Kuma application ne wanda an riga da an jima ana amfani da shi, wato yardajjen application ne. Kada a damu wajen sanya account number ko kuma BVN, a ji tsoron sawa. Sannan kuma application suna ba da loan a ciki. Nan wurin shine wajen da za ka samu loan ɗin. To shi ma dai duk ana iya cin bashi da shi ga wanda yake da sha'awa. To ƙarshen bidiyon nan kenan, da fatan an ji daɗinsa. Link ɗin application ɗin da link ɗin da za ku shigo ku yi downloading yana ƙasan bidiyon nan, description, sai a.